ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
In kana da mota ta shiga cikin mamalakar aimanukum, ba za ka dinga hawanta ba gyara ba, sai ka duba bakin mai, sai ka duba lagireto, sai ka duba man ruwan burki. Ko waɗannan su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa bani sabili wa ma malakat aymanukum. Wannan su ne goma. Kullum na ayat Qur'ani ce ta lissafa mana kullun karin Allah ya waye wannan ake nema akan kowane musulmi. Ɗaya dai wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, abauta Allah shi kadai, kar a hada bautarsa da wani abu. Kar ka kuskura ka ji Allah na da kishiya ko wani zai iya wani aikin da Allah shi yake yi, ba a yi. Yanayinmu na ƙasarmu mafi yawa canfi ya mana yawa. Yanzu ne watakila abin yake baya. Da idan mujiya ta sauka a gida sai ga ana jefa mata itatuwa, ana jefa mata har da bakin wuta tashi, wai kar ta ce dum dum dum, irin kukanta ta ce dum dum dum, wai mutuwa za a yi. Kaga wannan an shiga wani abu. Sannan ta zo ta ce diskui diskui, wai haihuwa za a yi. In mutum zai wani abu ya ɗauki dutse ya jefi tsuntsaye, in suka yi arewa ya ce tafiyar babu alheri, in suka yi kudu tafiyar akwai alheri. Kaga wannan an shiga wani abu daban. Sannan an fito tafiya da safe za a wani gari sai a ga kuturu, sai a dinga ɗauko sadaka ana bai, sannu bawan Allah, sannu, wai tafiyar da akwai alheri. Da an gama kawo sai a ce jarababbun almajirai haka kurin dare da rana kun hana mutane sakewa, sai da ya fasa tafiyar wai ba alheri a ciki. Kaga canfi ba maganar Allah a wannan. Sannan a dinga zuwa a ɗauka wai ko mace bata haihu ba a gama akwai wani abu da za a je a wai ta haihu na a je teku a roƙi teku haihuwa. Da yawa da mutanenmu in ba mace bata ba sai ta je teku wai ta tsuguna tana roƙon teku ta ba ta haihuwa. Haka ba a haka. Ko a ce da mace ta sai saƙi ta ajiye, ko ta sai farin Kano ta ajiye saboda 'yan mairo, ta dinga aje siga ko na kada ko malam alhaji, duk saboda irin wannan. Sai wata inna ana ta aje irin wa'annan saboda su, ta sai jan taɗi wai saboda wai saboda da zabira, saboda wanzami, da jan taɗi saboda ko wane ne ko bature, duk a aje irin wa'annan abubuwan. To wannan kaga ba a bauta, ba a ɗauki Allah ɗaya ba. Sannan tsafi na abubuwa marasa kyau, mace tana so ta illata kishiyarta, sai ta je ta yi tsafi wadda za ta haukata da ta ko kuma ta sa ta cikin bala'i. Yau mai gida yana ɗakin wannan lafiya, in ya shiga ɗakin wancan ba namiji ba, kuma abin da ya saba Allah za a je a yi. To wannan in aka yi haka an haɗa bautar Allah da wani abu, ba daidai ba ne, an hana musulmi wannan. To wannan shine na farko. Zuwa kaburbura a ta binne-binne na wa'yansu abubuwa na ƙulumboto, ana cin mutuncin mamata na musulmi, an binne su bisa ƙa'idar da Annabi alaihi salam ya zo da ita, a zo a tone a yi musu sharri. Shi ba zai taɓa su ba su, amma an keta alfarmar shari'a. To wannan aya da ta ce wa abudullahi wala tushriku bihi shay'a, kullun ana neman mu lisanci wa'annan. Sannan sai wabil walidaini ihsana, iyaye su kuma a kyautata musu. Kowane mutum akwai irin kyautata zai wa nasa iyayen. Waɗansu iyayen abinci suke buƙata ɗan ya musu ya ba su, waɗansu kuma dukiyar ta musu yawa, ana son ɗan ya inganta musu dukiyar kai ya bari ta zirare. Waɗansu iyayen masu sauƙin hali ne, waɗansu iyayen masu wato ɗaurarren kai ne, marasa daɗin zama, ta ma da aka ce ya ji haƙuri da su ya kyautata musu. Sannan wabizil qurba, sai kuma ‘yan uwa na jini, dangi, zumunta, ɓangaren iya da ɓangaren baba.
Sannan da kuma in mace ce, da ɓangaren iya da na baba na mijinta, shi kuma miji da ɓangaren iya da na baba na matarsa. Wannan duk zumunci ne da ake neman kullum sai mun yi shi. Za mu yi haƙurin zama da juna, za mu girmama juna, za mu taimaki juna, za mu ɗauke wa juna irin abin da ba za su iya ba, muna da ikon musu zami. Sannan waliyata ma sai marayu, mai ƙoƙari wanda mahaifan suka mutu suka bar wa dukiya, a yi ƙoƙari a inganta dukiyar, a yi musu tarbiyyar da za su girma su karɓi dukiyar zama mutane. Wanda iya su bar dukiya ba, a iya ƙoƙarin za a yi musu tarbiyya, a sa su a makaranta, a mai da su mutane. Shine waliyatama. Sannan wal masakin, sai kuma talakawa, su ma taimako na abin da za a iya, na abinci ne, na magani ne, na makaranta ne, duk abin da ya kamata dai talaka yake buƙatar taimako sai a yi. Sannan wal jari zil qurba, sai makoci ma'abocin kusaci, makocinka ne sannan kuma ɗan uwanka ne na zumunci, sai ka kula. Sannan wal jaril junubi, sai makoci ba ɗan uwanka na jini ba, musulmi ne shi ko kuma ba musulmi ba. Sannan wasahibu bil jambi, as-sahibu bil jambi shine wanda tafiya ta hada ku da shi. Kun shiga jirgin sama, ga kujerarka ga tasa, ya zama sahibu bil jambi. Kun shiga jirgin ƙasa, ga kujerarka ga tasa. Kun shiga motar haya ko daga wata unguwa zuwa wata unguwa, ga wato ya zama sahibu bil jambi. Ko ga rumfarka ga tasa a kasuwa, ko ga teburinka a ofis ga teburinsa, ko ga gonarka ga gonarsa, iyakar ku ɗaya. Ko za ka yi tafiya misali daga Kano zuwa Katsina, shi kuma wani ya taho a mota da Katsina zuwa Kano, za ku yi bantafin makauniya irin kiliya ɗin nan, to ya zama sahibi bil jambi, da nassin Qur'ani sai ka kyautata masa. Sannan wabni sabili, sai matafiyi, sai ma malakat aymanukum, abin da dama ku ta mallaka. In bayi ne ku kula, in dabbobi kake kiwo ko tsuntsaye, sai ka kula da abincinsu, ka kula da ruwansu, ka kula da walwalarsu duka, ba za ka ba su sha wahala ba. Sannan ko na'ura ce, in kana da mota ta shiga cikin mamalakar aimanukum, ba za ka dinga hawanta ba gyara ba, sai ka duba bakin mai, sai ka duba lagireto, sai ka duba man ruwan burki, komai taya ka a auna, saboda amana ce Allah na neman ka da kai wannan. Wayannan su ne abu 10. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.